Kuke gani cikin ikon Allah, shugaban ƙasa adali yau ga Malam Hassan ya samu ganawa da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sanin kowa ne Malam Hassan yana ɗaya daga cikin malamai 'yan gwagwarmaya, domin an mai barazana iri-iri akan kare shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da yake yi, saboda yana faɗar gaskiya a kansa, amma Malam Hassan bai ja baya ba. Malam Hassan wanda ya shahara a dandalin TikTok kuma yake kare muradan gwamnatin CNSP tun daga ranar da aka kafa ta. A yanzu dai Malam Hassan ya yi tattaki har zuwa birnin Yamai, inda ya je har fadar shugaban ƙasa ya kuma gana da shugaban ƙasa Abdurrahman, inda ya ba da shawarwari masu muhimmanci ƙwarai da gaske ga wannan gwamnati. Tuni dai gwamnatin CNSP ta ce ƙofa a buɗe take, kuma wannan gwamnati ta talakawa ce daga talakawa, sannan za su yi amfani da shawarwarin 'yan ƙasa na gari. Duk wanda yake da wata shawara ta gari da yake nufin ya ba wa gwamnatin CNSP domin ci gaban ƙasa, ƙofa a buɗe take kamar yadda gwamnatin ta faɗa kuma tana aikatawa a zahiri ana gani. Shin idan ka samu damar ganin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wacce shawara za ka ba gwamnatinsa a daidai wannan lokaci? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ciyar da mu da ƙasashenmu gaba. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.